Mai saurare, Assalamu alaikum. Har yanzu dai muna nan a cikin karanto muku littafin Matar Ahmad a cikin wannan tasha ta Hausa Bakwai. Tare da ni da nake karantowa, Ummu Ramadan. Kashi na shida. Yana zuwa inda ya bar wayarsa, kira ne ke daidai da katsewa. Ya ɗauka ya duba, 5 minutes call ne duk daga Khadija. Yana ajiye wayan wani kiran ya sake shigowa. Yana kallon wayar har ta kusa katsewa sannan ya ɗauka don bai son ta dame shi. Hi ango, halan baka kusa nake ta kira baka ɗauka ba. Eh, wani abu ne? Yanayin da ya yi magana a harzuƙe har sai da gabanta ya faɗi. Ta san ƙila wani ne ya ɓata mishi rai, sai ta haɗiye tata maganar. Ba komai, dama don faɗa maka na dawo ne. Idan ka shigo sai ka ga kayan. Idan kin saka ba zan gani ba? Ki bayar kawai a kai miki ɗinki. Tam kenan. Ba tare da tunanin tana da wata maganar ba ya kashe wayar ya jefar. Yana faman hura numfashi. Mata matsala. Tana samu ya fita, ta bi shi da Allah ya isa, da ƙyar ta miƙe, duk jikinta ya mata tsami saboda matsalar da ta sha da matsar da ta sha da kuma buguwar da ta yi. A fili ta ce, in dai haka ake aure, wallahi amarin da ke faɗin daɗin aure rashin hankali ke damun su. Hakanan ake cewa aure ɗan haƙuri ne, ko da wanda nake so ni ba zan yi haƙurin ba, ballantana wannan banzan. Tana son fita ɗaukan siyayyarta amma ba ta son fita su haɗu, ta san ba zai mata ta daɗi ba. Hakanan ta haƙura ta shige toilet ta watso ruwa sannan ta haɗo da alwala. Riga da wando ta saka masu shegen kyau duk da ba da niyyar kwalliya ta saka su ba. Ta yi kyau sosai sai ta kasa fitowa falon jin bai fita ba har yanzu. Ta yi kwanciyarta a nan tana latsa-latsan waya sai ga kiran Khadija ya shigo. Da sauri ta ɗauka tana fara'a. Hello ‘yar uwata, in ji Khadija. Amarya, ya gajiya? Babu wallahi, ya kika koma gida? Lafiya lau alhamdulillah, yanzu kuwa nake tunanin mantuwar da muka yi. Wacce mantuwa kuma kenan? Kin manta biki nuna min ankon ba, kuma dai ya kamata in yi tunda zan zo biki. Haba dai yar uwata, ai tuni na ware miki naki, yanzu zan kai mana ɗinki ma. Kai sis, ya za a yi na saka amarya hidima? Mene a ciki to, ai mun zama ɗaya fa. Ai kam na gode sosai. Babu godiya a tsakaninmu. Kira ne ni ne miki sannu da hanya dama. Tom na gode. Au, shikenan kawai. Sai suka yi dariya gaba ɗaya. Rabia ta ce sorry, na gode da kira. Khadija ta ce sai dai kin yi godiyar kenan ko? To ai na ji daɗin kiran naki ne sosai, kin ɗan rage min kewa na wani lokaci. Haba dai, ina mijin naki? Oho mishi. Dariya ta yi, kai sis, yana gida amma kike nan? To me zan mishi? Kin fi ni sani ai, wannan sai dai in na zo ɗaukan darasi. Kin ga sai an jima kar in shiga lokacin shi ko? Tun kafin Rabia ta sake magana, Khadija ta kashe wayan tana dariya. Ita ma dariyan ta yi kamar ta ƙara kiranta sai kuma ta fasa. Ai har abada wancan ɗin iskan mugun ba zai taɓa samun lokaci na ba. Bayan gama waya da Khadija, su Hairan ta kira, suna fara fira babu daɗewa aka kira sallar la'asar. Ta ce kun ji ga kiran sallah can, ku tashi mu je mu yi. Tom anti, Hairan ya ce, anti biki faɗa min whole numbers ɗin ba. Rabia ta ce Hairan, me whole numbers? Yes, whole numbers are numbers that can be divided into two. Yawwa anti, na ma tuna su ne 2, 4, 6, 8, 10 ko and rest. Da kyau yara na. Amma ka daina manta karatu kaji? In kuma ba haka ba idan zan dawo banda kai a tsara ba. Yi haƙuri anti, ba zan ƙara ba. Yauwa yaron kirki, mu je a yi sallah ko? Haira ce ta ce da ita, anti, momi ta ce mana ba za ki dawo ba, kin tafi kenan. Shiru ta ɗanyi sannan ta bata amsa, idan kin ga mutum ya tafi bai dawo ba, ai sai da mutuwa yi. Wanda kowanne mu jiranta yake, kuma gashi dai kuna jin muryata, shaidar ina nan daren dam. Kuma zan zo na gaida ku insha Allahu. Iya anti, muna nan muna jiran ki. To mu je mu yi sallan, zan kira ku video call. Duk suka miƙe suna tsallen murna, da sauri ta katse wayan kafin su sake sako mata wani surutun. Bayan ta ida sallah yunwa ta dame ta, ta ringa leƙensa ta labule sai da ta tabbatar ya bar gidan sannan ta fito da earpiece a kunnenta. Ta ƙure volume tana jin waƙoƙin mawaƙiyar da ta fi so, Demi Lovato, tana bin waƙar tana ɗan takawa. Haka har ta shiga kicin tana girki tana bin waƙar. Tuwon saman beta ta yi da miyar wake, gaba ɗaya gidan ya game da ƙamshi. Girkin take cikin nishaɗi tana bin waƙar sai tiƙar rawa take a kicin. Tunda ya juyo ƙamshin abincin a kicin ya tabbatar da tana can, don haka kai tsaye ya wuce kicin ya hango ta tana girki tana rawa. Yadda take bin waƙar sai ya ji har ta fita mai yin daɗi, ba ƙaramin kyau ta mishi ba, sai ya tsinci kanshi da kasa ɗauke idonsa daga kallonta.
Ya harɗe hannuwa kawai ya tsira mata ido, sai burge shi take bai sani ba. Sai da ta gama girkin ta zuba nata, sannan ta saka sauran a kula, duk da ta san ba za ta ƙara ci ba. Jiya wanda za ta yi suka haɗa ido da mutum a ta ajiye plate ɗin sannan ta kashe waƙan. Ni ban san sanda maza suka fara shiga kicin ba. Tun ranar da kicin ya koma ɗakin rawa. Karo na farko da ta ji kunyar shi, ta saukar da kai, ashe dai ya daɗe a tsaye yana kallon ta. Dukar da kanta ta yi, ta zo wucewa ta gefen shi. Na san dai kwakwace ta shigo da kai. Ka ga abinci a kula, sai ka ci. An faɗa miki zan ci da gwalgwalanki ne? Abin da ya yi niyyar faɗa kenan kafin idanuwansa su sauka kan plate ɗin nata. Duk cikin abincin ya fi son tuwo, gashi kuma miyan wake, yana son duk abin da zai ci a saka wake a ciki. Sannan kuma shi ma yunwar yake ji. A Katsina ake ba miji abinci? Ina ma laifi da nace ka ɗauka, ni ya ba girki na zo yi maka ba. Na hannunta ya ƙwace, da sauri ta sakar mishi don kar ya zubar mata. Ko me ya tuna sai kuma ya miƙa mata. Ki kai min falo ki ajiye min. Ka tafi da shi mana. Ba can za ka je ba? Kallon da yake mata ai da sauri ta yi hanyar falo babu shiri, tana gunguni. Sai da ta ajiye mishi sannan ta dawo ta zuba wani. A falo ta wuce shi, a ranta ta ce da alama yau ba shi da wani wurin zuwa. Ta wuce tana waƙar. In ka ga mai gida a bakin murhu, sauran abincin ne bai ishe shi ba. Allah dai ya ƙara nisanta mu da mazajen da ke zuwa ƙwalama a kicin. Kika ce me? Waƙa nake. Daidai lokacin ya kai lomar abinci a bakinsa, ya lumshe ido don daɗi. Lallai yarinyar nan, ashe kin iya girki, zaki min ƙarya. Sai dai ki yi ke kaɗai ko? Sa Ahmad an fara haɗuwa da babban sirrin kama mai gida. Ta wuce shi bata ce komai ba, magana nake miki. To na ji mana ai. Mutum ya fito fili ya faɗa abinci yayi daɗi zai wani tsaya kwane-kwane. Daga yau na sama miki aikin yi. In dai zaki yi girki dole ki yi da ni. Ko ta nan ɓangaren zaki yi amfani, ya zan yi? Haka nan zan daure in ce. Bata tsaya ba shi amsa ba ta shige ɗaki ta bar shi, don ganin ta daɗin santi kawai ke damunsa. Tana shiga ɗaki ta zube a kan bed tare da rintsa idanunta. Abubuwa da yawa na yawo a kwakwalwarta, ciki har da zamanta gidan Ahmad, yadda Ahmad ya aure ta ba tare da sanin iyayensa ba. Gashi ta ce sake ta yaƙi, ta rasa dalilin da ya sa ya killace ta a gidansa alhalin kullum cewa yake bai son ta. A hankali wani ɓangare na zuciyarki ke bata amsa, ke ma ai ba son shi kike ba, amma dai kin san dai ya taimake ki, ya taimaka miki a lokacin da kike neman taimako. Haka ta kwana da wannan tunanin. Washe gari da ta farka tana duba wayanta da niyyar ganin lokaci, message ɗinsa ta ci karo da shi, ki tashi ki yi aikin ki, ko sai na tuna miki. Tsaki ta ja sannan ta miƙe ta je wardrobe ta ciro wata doguwar riga, ta ajiye kan bed sannan ta cire kayan jikinta. Bathroom ta shiga, ba wani jimawa ta yi a cikinsa ba, ta fito ɗaure da towel iya cinyarta. Ga gashin kanta duk sun kwanta luf tamkar wata ba'indiya. Da gefen towel ɗin take goge every part of her, direct wajen mirror ta nufa tana rausaya. Ta yi tsaye tana kallon jikinta, a hankali ta ɗan buɗe towel ɗin tana kallon yadda jikinta ya canja a ɗan zamanta a gidan sosai. Sosai take kallon breast ɗinta, ganin yadda suka ƙara yin wani irin kyau da cika kamar wata mai shayarwa. Ta lumshe fararen idanuwanta, ta sa hannu ta ɗauki lotion ta soma milke jikinta da shi. Wani iri wani iri take ji a sansar jikinta, dole yanayin jiki ya canja, cikakkiyar mace mai ji da ƙuruciya ta ci abinci mai kyau, gun kwana mai kyau, kuma su kwana gida guda da miji, ai dole ko ba soyayya a ji buƙatuwa ta sauke. A ji buƙatuwa. Ta sauke numfashi duk a ƙasar ranta take faɗi. Ta ci gaba da lailaye jikinta da lotion tana limshe idanuwanta. Ina ma auren soyayya da mijina na yi. Idanu ta zaro waje haɗe da sake damƙe towel ɗin da kyau tana binsa da wani irin kallo. Sam bata ji motsin shigowarsa ba, ballantana ta san da tsayuwarsa a gun. Ta mirror ta hango sa jingine da jikin ƙofa, hannuwansa duka rungume a saman ƙirjinsa. Kallon kallo suka shiga yi wa juna yayin da ita tsoro ya gama bayyana a fuskarta da magangar jikinta gaba ɗaya. A firgice take yanda yake binta da mayan kallo. Shi ma kuma tsaye yake har yanzu yana binta da kallo, wanda hakan ya sa Rabi'a ta yi saurin jan towel ɗinta sama sosai don bai ida rufe mata dukiyar fulaninta ba. Ta takure jikinta waje ɗaya haɗe da ɓata fuska ta watsa masa harara ta cikin mirror ɗin ta juyo a tsorace muryanta a dashi ta ce, me haka kuma zaka wani shigo mutane ɗaki ba ko sallama? A hankali yake takowa inda take tamkar wani kumurci, duk step ɗaya yake daidai da yake da bugun zuciyarta. Ita ma da baya da baya take daga kafa har ta kai kan bed ta zauna jagwab ta soma lalubo doguwar rigarta da ta ajiye.
Kafin hannunta ya kai ga rigar har ya iso gare ta, a tsorace ta ce, "Wani wani irin salon iskanci ne? Ka bari na sa kayana mana." Ya yi ɗan murmushin gefen baki, a hankali ya ce, "Karki damu, ni ma ba wani abu zan miki ba." Ya sa hannunsa ya ɗauko rigar zai sa mata, ta yi saurin fisge rigar daga hannunsa, ta dunƙule ta cikin jikinta a hankali. Ya matso ta sosai, ya ware hannuwanta, ya ƙwace rigar yana ƙoƙarin saka mata. Da sauri ta sa ƙarfinta duka ta ture shi, amma ko motsawa bai yi ba. Binta yi da kallo ganin yadda jikinta ya ɗauki kirma, a ransa ya ce, "Ga tsoro ga tsiwa." Ya sake tunkaro ta gadan-gadan, ta yi baya-baya da sauri sai ƙarshen bed, hannunta ƙwaƙume da towel ɗin jikinta. Shi abin nata ma dariya ya so bashi, amma ya share kawai. A hankali ya ƙarasa har inda take, jawo ƙafafunta. Ta dawo tsakiyar bed ɗin, ya mata rumfa da faffaɗan ƙirjinsa. A firgice ta rantsa ido gam. Daidai kunnen ta ya kai bakin sa ya ce, "Matsoraciya kawai, me ke tunanin zan miki? Bayan tun ɗazu da kika buɗe towel ɗin na gama ganin komai a sadaka." Ya limshe idanuwansa yana kallon saman ƙirjinta da ke up and down. "Abin da na gani kuma bai sa ni jin komai ba illa haushi, kuma wallahi kika sake kuma kika ƙara sake kira min kalmar iskanci a gidana, za ki ga yadda zan yi da ke." Ya busa mata iskar bakin shi a wuyanta zuwa saman kirjinta, sannan ya tattaro gaba ɗaya jikinsa ya saka mata rigar. A hankali take sakin numfashi, zuciyarta da wani irin doka. Da sauri da sauri ya ce, "Oya, buɗe idonki." Ta yi shiru, ta ƙi motsi, ballantana ta kai ta buɗe idon nata. Gaba ɗaya a tsorace take da yanayinsa. Muryarsa a kausashe ya ce, "Ki buɗe idonki before I count three." A hankali ta ji ya ce, "One, two, three." Ai da sauri ta buɗe idonta ta sauke da suke ɗauke da rikici iri-iri, ta narke fuska kamar za ta yi kuka. Ya saki dariyar mugunta ya ce, "Me yasa kika buɗe? Ai da kin tsaya kin ga yadda zan yi da naman ki, mai taurin kan tsiya." Ya ja tsaki ya miƙe, sannan ya ce, "Kar na ƙara tuna miki da girki fa, banda ci ko Indomie. Dama abin da ya shigo da ni kenan, sai gashi na yi kallon fim a kyauta." Ta ce, "Allah ya isa da abin da ka gani." Ya ɗaga kafaɗarsa duka alamun I don't care, har zai bar ɗakin sai ya dawo ya ce, "Dan Allah karki girka, karki girka yarinya, ki ga yadda zan yi da ke." Ta murguɗa masa baki ta ce, "To ba za a yi ba, ko ni baiwar ka ce?" Ya ce, "That is your own problem." Sannan ya fice. Aiko ya sha Allah ya isa har babu iyaka, zagi ko babu wanda Ahmad bai sha ba. Daga ƙarshe ta fashe da kukan shagwaba. Bayan kwana 2, Rabia kwance take kan three seater a falon tana kallon Zee World. Kiran Khadija ya shigo wayar ta, cikin sanyi ta ɗauka wayar a ta kara a kunninta. "Amarya, ya kike?" Bangaren Khadija ta amsa mata, "Lafiya lau wallahi. Dama na ce zuwa anjima zan shigo na kawo miki ɗinkin ankon naki." Rabia ta yi murmushi ta ce, "Kai, ashe dai da gaske kike? Allah na ɗauka wasa ne fa." Khadija ta ce mata, "Haba dai wasa. Aikin wuce haka." Rabi'a ta sake yin murmushi ta ce, "To shikenan, nagode sosai, sai kin zo kenan." Suka yi sallama. Rabi'a ta ji Khadija ta sake shiga ranta sosai. Ta ce ko ba komai za ta riƙe ta matsayin ƙawa. Ta sa wayarta a silent saboda ta ji kallon fim ɗin cikin nutsuwa. Kallonta take hankali kwance. Ahmad ta ga ya fito cikin sauri ya sake komawa ciki riƙe da waya. Ta ɗan kalle shi kaɗan sannan ta mai da hankali kan kallonta. Ita ko Khadija da ta amso ɗinkin su har za ta wuce kai tsaye sai ta kai wa Rabi'a kayanta gida. Da ta ga ai layin su ɗaya da ya Ahmad, ta yi tunanin ta koma gida ta masa girki kafin ta je, tunda shi kaɗai ne a gida kuma tana son ganin sa da akwai maganar da za su yi. Bayan ta shirya masa jalof ɗin shinkafa da ta ji haɗin cabbage, sannan ta ɗau hanyar zuwa gidan. Da farko dai abin ya soma bata mamaki, shine address ɗin da Rabi'a ta bata shine a jikin gidan Ahmad. Gaba ɗaya kanta ya ɗaure. Amma sai ta kawar da komai a ranta ta soma kiran layin Ahmad, yana ɗauka ta ce ga ta a ƙofar gidansa. A hankali ta Hankali tashe ya sake fitowa falo karo na biyu, wanda Khadija a na uku kenan ya rasa yadda zai yi ya hana ta. Sai faɗa yake mata me yasa da za ta zo bata sanar masa ba. Ta ce, "Ka yi haƙuri, na zo layin ne, biyowa ne zan yi, gani ma a bakin gate." Ƙarasawa ya inda Rabi'a take, hankali a tashe yake kallonta har bai san sanda ya kamo tafin hannunta cikin nasa bai ce, "Rabi'a, please ta so ki shiga ɗaki, wata sista ɗina ce za ta zo gidan nan. Already ma tana ƙofar gida." Wani irin kallon rainin wayo ta watsa masa haɗe da fuske hannunta da ƙarfi, sannan ta gyara zama tana hararsa ta ce, "An zo gurin. Nufinka na ɓoye kenan saboda sista ɗinka za ta zo?" Ta yi ƙwafa, "Abin da ba zai yi ba kenan. Wannan kama canza shawara ko kuma ka sake ni gaba ɗaya, kowa ya huta da wani ɓoye-ɓoye." Ya fuskar da iska mai ɗumi wanda har hucinsa ya daki fuskarta.
Rabi'a ta ɗan rutsa idonta ta ɗaura ƙafa ɗaya kan ɗaya tana girgiza a hankali. Ya sake matso ta sosai yana ƙoƙarin sake kamo hannunta. Ta yi baya kaɗan ya ce, "Haba Rabi'a, karki min haka, don Allah karki shiga tsakanina da mahaifiyata. Please, muddin ta ji na yi aure a ɓoye da ke ba za ta min ta daɗi ba. Don haka ki taimake ni don Allah, just for 15 minutes ne, ba zan bari ta jima ba." Ta yi banza da shi sai ma sake gyara zama da ta yi ta ci gaba da kallon fim ɗinta. Rarrashin duniya babu wanda bai yi ba, amma ta ƙi koyin gezau. Ya ji haushin kansa sosai ganin yadda yake binta, ya ja tsaki haɗe da cewa, "Kar Allah ya sa ki ya raina hankali kawai don kin ga ana lallaɓa ki." Ta taɓa baki, "Kanka ake ji, wace a lallaɓa ni ɗin? Na ji ni dai koma me zaki ce, ki koma ciki please." Wai ke me yasa? Kiran Khadija ne ya sake shigowa da sauri haka ya yi shahada ya miƙe jiki a sanye ya bar falon. Yana fita ta kwashe da wani irin dariya da bata san ta iya ta ba har ta kama cikinta ta ce, "Kai, ashe ƙaryar rashin mutunci kake yi." Sai da ta yi dariyarta mai isarta, sannan kuma ta ko me ta tuna ta ɗan tsagaita ta miƙe ta shige ɗaki ta bar wayarta a nan gefen kujera ba tare da ta sani ba. Tana tashi sai gashi sun shigo, hankalin Ahmad a tashe da ganinsa an ga mara gaskiya, amma sai me ya ga falon wayan babu alamunta. A hankali ya rinka sakin ajiyar zuciya yana godewa Allah. Waje ya nuna wa Khadija ta zauna tana karewa ko ina kallo. Komai tsaf kamar ba namiji ne a gidan ba, amma da yake ta san yadda Ahmad ke da tsafta sai bata damu ba. Ta gabatar masa da abinci, ya ce ya gode amma sai zuwa anjima zai ci don yanzu bai jin yunwa. Sun ɗan jima zaune suna hira kaɗan kaɗan sannan ya ce mata yana son ya fita ne, don haka ta tashi ya mai da ita gida. Ta yi shiru haɗe da murmushi ta ce, "Haba dai yaya, daga zuwa na har zaka kore ni?" Ya haɗe rai alamun baya son ta kawo masa raini. Ta yi shiru ta ɗau waya ta soma dialing number Rabi'a. Ma saurare, bari mu dakata a nan, a danna liking a kuma yi comments domin jin ra'ayoyinku.